أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan rana na Laraba, kuma muna yi wa kowa barka da zuwa wannan sabon shekara na 2025. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara a cikinsa, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abinda muka zo maku da shi a wannan safiya na yau na sabon shekara shine sirrin dafa'i mai ƙarfin gaske. Sirrin dafa'i mai ƙarfin gaske. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, in dai kana so, kana son dafa'i, dan Allah ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin. Duk wanda ya jefe ka ba zai tasiri a kanka ba, kuma gashi yana karya sihiri. Duk wani sihirin da yake jikinka zai warware, Allah zai lalata shi. Kuma duk wanda ya kara jifanka sai dai ya koma daga inda ya taho, amma ba zai tasiri a jikinka ba, bi iznillahi ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarka yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana rubuta Suratu Yasin kafa uku, kamar yadda ake yin rubutu. Suratu Yasin kafa uku zaka rubuta. In baka iya rubutun ba, sai ka ba almajiri sai ya rubuta maka. Ana so a yi rubutu mai kyau. Suratul Yasin kafa uku ake rubutawa. Idan aka gama rubutu wannan rubutun, sai a wanke shi. Idan aka wanke shi, sai ka je gurin wanzami ya yi maka aski. Kuma in dai baka yin aski na wanzami, sai ka tafi gurin wato masu barbing salon waɗanda suke aski, sai a yi maka askin gashinka da baki ɗaya. Idan aka haske maka wannan gashin da baki ɗaya, sai ka tattara su, kar ka haɗa shi da wani gashi, naka kaɗai. In dai wajen masu aski na barbing salon ka je, kar a haɗa gashinka, kar a haɗa shi da wani gashi, naka kaɗai ake buƙata. Ina fata ka gane. Ko a wajen wanzami ma, kar a sake a yi kuskure a ɗauko wani gashin wani a saka a ciki, naka kaɗai ake buƙata. Idan ka tattara wannan gashinka, sai ka dawo shi da shi gida, sai ka zuba shi a cikin wannan rubutun. Idan ka zuba shi a cikin wannan rubutun, sai ka rufe shi sai bayan sati ɗaya haka, sai ya yi sati ɗaya. Bayan sati ɗaya sai ka buɗe shi. Idan ka buɗe shi bayan sati ɗaya, idan ka buɗe shi, sai ka samu wani tsumma, sai ka tace wannan gashin naka. Idan ka tace, sai ka tace wannan ruwan, ruwan kawai ake buƙata. Sai ka tace wannan ruwan. Idan ka gama tace wannan ruwan, ruwan sai ka shanye. In Allah ya so yadda, ka samu dafa'i. Wannan gashin nan sai ka je ka binne shi. Insha Allah, in dai akwai sihiri a jikinka, wannan sihirin sai ya karye. Kuma in dai duk wanda ya kara jifanka, insha Allah wannan jifan sai ya koma gare shi, ba zai tasiri a kanka ba, bi iznillahi ta'ala. Anan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan bayanin wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko a tura mana sako a comment section ko a WhatsApp don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan na mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ubangi ya ɗaura mu akan makiya mu, kuma ya ba mu galaba akan su, ya ba mu nasara akan su, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.